Masu kallo, ga mu tare da Dogon Dogon Mai Takwasara, ɗan dambe ɗan tashe zamani. To, Dogon Dogo gashi ya shigo jihar Nasarawa, wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma a jiya ne Dogon Dogo ya sake wa wato Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda kisa na uku. Da farko Dogon Dogo, zan so ka ɗan gaida 'yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. An kallon mu na faɗin duniya, Gurmaɗa, Kudu, Jamus. Ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Ga ka a gidan damben Idris Ɓamɓarewa a jihar Nasarawa. Da farko dai zan ma fara tambayar ka, wai jiya ka yi dambe, amma mutane sun ce wai ture Alhassan kai.
Ai ba magana ture.
Wallahi mutane sun ce kafa kafa ka sa ka falle shi.
Wallahi ba magana ture, wallahi da hannu na raka shi wallahi.
Da ni ka raka shi?
Ba magana Wallahi zuwa ƙasa mana.
Ka raka shi zuwa ina? Dogon Dogo, wai Alhassan yana daga cikin manya-manyan yaran da 'yan wasan da yanzu za mu iya tashi ne kusan babban abokin wasanka, wanda duniyar dambe tana so ko da yaushe wannan dambe ba ta gajiya da shi, a ko da yaushe aka wannan dambe mutane suna son wannan dambe. Wai ya kaji da ka buge Alhassan kisa na uku jiya?
To gaskiya, a gaskiya buge shi zan ce na ji daɗi, ban ji daɗi ba. Amma sosai dai abin da ya fi yawa gaskiya na fi jin daɗi a kan nan. Don saboda ai ko ba komai ka san ya buge mai gidana. To kuma kaga ni kuma na zo yadda yake kuri ya buge mai gidana, in ko na ce na buge sau ɗaya ko sau biyu zai ce ai shi ko ya buge mai gidana sau uku. To ni ma gashi yanzu na yi mai sau uku. Kaga bai ƙara wani cika min baki, in ya ce ya buge mai gidana sau uku, in ce ni ko na buge sau uku. Kaga bai da wani chance ɗin maganar da zai zo ya gaya magana ko ya ce wai ya zo ya min wani alfaharin cewa wai ai yana gabana ko menene. Eh, ya buge mai gidana don lokacin shi ne, mai gidana kuma lokacin shi ya kwanta. To yanzu ni da shi mu duniya zan ce take haskawa da ni da shi yanzu mu duniya take kallo. In ya buge ni na zai alfahari ko ya gaya min ko ya gaya ma wani a gurmaɗa dai a ji haushi. Ba wai dan ya buge Dogo ba ya zo ya alfahari. Dogo ko babu kaka ne na a dambe. Kaga ko
Ka faɗi cewa akwai kuma ka ji daɗi baka ji daɗi ba. Yanzu ka faɗi jin daɗin da kai. Menene rashin jin daɗin buge Alhassan da kai a jiya? Wanda ka ce ka ji daɗi baka ji daɗi ba. To rashin jin daɗin menene?
Jin daɗi, rashin jin daɗin ba wai ainihin wai rashin jin daɗin ba buge shi ba. Jin daɗin da ba ainihi ba haka na so kisan ba. Sannan tsaya a tsaya sai an ci don cewa suke na wasu suna cewa menene menene, wani ma cewa ya wai ai ya ga mun taka nan ba da Alhassan amma ya ga aljanu a bayana. Na ce mai ba magana wani aljanu ko wani gaya nan. Ita eh to in ma aljanun ka ce ban ce ma a'a, don shi lokaci ko ba ka biɗe su ba su za su biɗe ka. To in lokaci na yi da kai ko ma me za a iya cewa ai yana tare da kai ko me ba kuma ba komai, kawai dai lokaci ne wanda Allah ya ɗora ka akan kowa shine za ka yi kawai ka gane. Amma ni ba wani tsafin da zan je in yi ko wani aljani ne in ɗauki aljani yana a kaina, ba wannan.
Mutane suna cewa kisan da yawa Dogon Mai Takwasara, wato mai gidanka kenan, kisa huɗu ne. Kai kuma yanzu an ce an ji ka ambaci uku.
A kisa huɗu ya yi ma Dogo ba, kisa uku ya yi ma Dogo. Kisa uku Dogo, kisa uku ya yi ma Dogo, Dogo ya yi mai ɗaya. Kaga ko kuma duk wanda ya ce kisa huɗu ne ya kawo min tibin a ina da ina ne ya buge Dogo har ya ta zo kisa huɗu. Kisa uku ne su duniya, ni dai gani na a su na kalla a duniya. Ni dai ban sani ba sai dai akwai wani waje inda suka yi inda kila ni na duba YouTube ɗina ban kai can ga kallo ba. Amma dai ni uku na sani.
An ji ka ce baka so haka ba a kisan da kai wa Alhassan. To misali menene yasa kake cewa baka so irin haka, baka so ma haka, baka so irin wannan kisa, ka so kisan ta wuce haka ne?
Sosai ba. Na so ta wuce haka. Ai in ka kula duk yawancin kisasuwan da ya kai mai gidana sai an tasai. To ni ma ai don haka ina roƙon Allah ya rinƙa in zai ɗora ni a kan shi, in na kashe shi shi ma sai an kama mai ya tashi. Ni ma ina wannan fata ni ma a raina. Sai dai ka san kana taka Allah na nashi, amma ni ma a raina ina so in na buge sai an tada shi, amma dai bana buƙatar rauni ko wani abu. Kawai dai ina buƙatar yadda mai gidana ya hita hayyacin shi Aka tashe shi ya dawo ya farfaɗo ba rauni ba komai. Ni ma haka nake fata Allah ya ɗora da shi. Bana fatan wani abu rauni ko wani abu ya same shi. Don abokin cin abinci ne, ni ma bana fatan wani abu ya same shi gaskiya.
Eh, da yawa mutane suna cewa idan ba sa muku rana aka yi da Alhassan ba, haka kawai Alhassan ya zo ya kama ka, baka bashi dambe sai sanda ka je ka shiryo sannan zaka zo ka ba Alhassan dambe. Menene yasa in Alhassan ya kama ka lokaci guda baka bashi dambe sai ka je ka shirya?
To ai shiri gaskiya ne. Wannan yaƙin namu ai na shiri ne. Wannan wasan tamu yaƙin shiri ne. Dole sai ka shirya zaka. Kuma Alhassan in da ake magana, na buge fi farko. Na ba fansa kan banza, mun yi dambe dambe na kasuwa ko bai bai ya kai so biyar. Ta ba wannan ba, yanzu kuma na bai kisa kadiba ai duran da ya buge mai gidana sai ya kusan sati bai ba fansa ba. To saboda me? Shi ma ai yana targeted ne, saboda duk lokacin da za ta ƙara haɗa sai ya ƙara shiryowa, Allah ya ƙara ɗora ya gane. To ni ma a wannan target ɗin da ya yi ɗin, ni ma shine na kwaikwaya, ni ma na yi shi. Don saboda ai shi wannan abun da muke wannan dole sai ka shirya, ko baka wa Allah, ko ka ce kana yi ko ka ce baka yi, dole in za ka yi wannan wasan sai ka shirya, baka shigo ta haka kai tsaye.
Wane ne ya rage yanzu a arewa wanda za a ce kana jiransa ko kana jin haushin yanzu ta haɗa ka da shi a arewa yanzu?
Ni ba wanda nake jin haushi, amma dai ina akwai wanda nake son mu ƙara yin wasa da shi, amma ba wai ina jin haushin shi ko ina wani neman shi ko wani abu ba. Amma ina fatan dai duk lokacin da za ta haɗa, in ta haɗa mu kuma Allah ya ɗora ni akan shi. Ba kowa ba ne kuma Ali Kanan Bello shi ne kawai ni dai a yanzu a arewa dai wanda nake so ta ƙara haɗawa tsakanina da shi.
Saboda ƙwatar sarauta da Alƙalin Bello a hannunka ne kake son yanzu dan ba ta haɗa ka da shi?
A'a, ba zance haka ba ne, ai wasa ne, muna wasa kuma tsakaninmu. Shi in kuma kace shi ma in kace akan ya ƙwaci sarauta, eh wannan dole in ji zafi. Amma kuma ai ina son ko bayan haka tun lokacin da muka yi damben sarauta ai ba mu ƙara dambe da shi ba. To ni ina muradin ko da Allah ya sa zai bige ni ne, ina muradin dai Allah ya ƙara gwada mu wannan lokacin da muka koma wasa da shi. Don ni a wannan da na shigo ni na san cinikin faɗuwa ne. Wannan wasan da na san da zan buge kuma za a buge ni. To don haka da ya buge ni zan roƙi Allah ni ko ya ɗora ni a nan gaba in ta ƙara haɗawa ni kuma in rama.
Eh, wannan dambe da kai da Alƙalin Bello, mutane suna cewa kai ne in aka sa damben, in Alƙalin Bello ya yi yamma kai gabas kake yi, idan Ali Kanin Bello ya taro ka ta gabas kai kuma sai ka fece kai arewa. Me yasa kake guje-gujen wa Alƙalin Bello?
Bakin da gama damben sarautar mu, ina ce so ɗaya ne dai an ka samu na dambe ban je ba a Alaba, shine satin nan da ya wuce. Kuma shi kuma ajan dogo na zo, dole na in zo ajan dogo, shine ya kawo ni kawai. Amma ban taɓa a samu na dambe da shi ba in ƙi zuwa. Shi ma wannan dalilin in ba ajan dogo ba ne dama na yi already zan wuce Lagos. To kuma sai ajan dogo ya zo, dole na dawo nan. Amma bayan shi an samu na a Sokoto, na je bai zo ba. An samu na a Birnin Kebbi, na ran da ya zo wansa haike ya wuce, ran ko da na shigo aka ce min ya wuce. Sannan an samu na a nan Maraba, na zo bai zo ba. Haka ba a cewa wai inda an samu na dambe ko ni na ƙi zuwa ko shi ya yi gaba. Ba haka ba ne. Ni kawai in dai zan yi dambe da shi, na yarda da zan yi dambe da shi, in ya buge ni in in buge shi. Ni fa a dambe wallahi kowa kake, kowa ne ne kai, in dai a dambe ne ka buge ni, wallahi ba da fushi zan biɗe ka ba, zan biɗe ka Allah ya ara mun rana ne ko lokaci wanda ni ma zan rama. Na san da kuma za ta zo.
Alhassan yana cikin waɗanda a koda wani lokaci neman ka yake. Yanzu aka ƙara samun ku dambe da Alhassan, a shirye kake ko kuma zaka ɗau watanni baka bashi fansa ba?
Ai in dai dambe za a sa muna, in dai za a sa muna wasa ne, to a shirye nake ko gobe ne a sa muna wasa mu buga da shi. Ko gobe ne in dai da wasa ne za mu yi, za a sa muna kuɗi mu yi wasa ne. Ko gobe a shirye nake da a sa kuɗi mu buga wasa da shi.
Akwai dambe wanda aka samu ka a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa wannan ladi mai zuwa ranar ajan Manu Shagon Garkwancin da kai da ayi kullum. Mutane suna cewa wai ayi kullum shine mala'ikanka. Gashi ta hada yanzu a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa ranar ladin nan a ajo na Manu Shagon Garkwancin Do.
A kwanaki 2 aka faɗa a lokacin da na wuce Lagos muka je ajan Shagon Jango, cewa aka yi na ji tsoron shi na wuce.
An ce ka fece.
To kuma sai na dawo. To da na dawo kuma an ka yi ya ta ƙaƙƙara. Kaga in kana tsoron mutum ba baka zuwa inda yake fa.
In har tabbas kana tsoron mutum, to wallahi duk inda yake ko da an kira ka ba za ka je ba. To ni kuma a inda yake sai in ce kaman gida ne gara, sai dai in ban shigo Abuja ba. In dai ka ga na shigo Abuja, dole sai na zo Maraba. Kuma shi kuma yana nan a Maraban tun lokacin yana nan. Kuma ban taɓa zuwa ba a ce wai na zo Maraba ko na zo na ɗaya zaune a Maraba wai bana dambe ko ga nan. Sanin kanka ne kai, in dai an haɗa ni dambe, in dai ina jin jikina lafiya lau, to za a yi.
Yanzu a shirye kake ranar Ladin nan ku gwabza dambe na kimanin kuɗi naira 500,000?
In kace shirye nake, ka yi wata magana ke. Ba ajan mu ne fa za a yi. To kawai dai abin da dai nake so masoyan mu na faɗin duniya kawai a taya mu da addu'a. A taya mu da addu'a don wannan addu'an da kuke muna ita ne ke tasiri a kanmu.
Da Alhassan da Dogon da Ayi Kullum, wane ne Dogon Dogo ya fi jin daɗin dambe da shi?
A'a. Ai ni kowannen su, to menene matsalar dambe da kowannen su? Ina noshin su, suna noshi na. To wani da daɗi ne in
Wa ya fi tsayawa ku biya 'yan kallo da shi?
Ba wanda baya tsayawa mu yi dambe da shi cikin su. Kaga shi Alhassan yana tsayawa mu yi dambe. Ai kullum ma in muna dambe yana tsaya mu yi dambe. Kaga ba wanda zan ce wai muna dambe yana gudu ko wani ga kowanne yana tsaya a yi dambe in dai za mu yi dambe. Kowanne in dai cikin su ne, duk wanda za mu yi dambe da shi, to dambe ne wadda za ta ɗauki hankalin mutane, don dambe ce wadda za a yi ko ka buge ko a buge ka.
Idan yanzu abu na ƙarshe, idan yanzu dambe ranar Ladin nan sai ga Alhassan sai ga Ayi Kullum an zube maka su a gaba, wa za ka ɗauka ku fafata dambe da shi?
Duk wanda ta garo da shi, ko ma a ce damben kuɗi ne aka sa ko ba damben kuɗi ba, duk wanda ta kama a yi da shi, da shi za a yi. Ni a cikinsu ba wanda nake A ni ba wanda zan ce in zaɓa wai a cikinsu wai a ce wai wannan zan so in yi dambe da shi ko wannan, kowannen su ɗan dambe ne.
A ce ka zaɓa.
Kuma kowannen su in zan yi dambe da shi za mu tsaya mu biya 'yan kallo. To kowanne ta kama ina iya dambe da shi.
Wanne fata za ka yi wa 'yan kallon Gurmaɗa, ko in ce wani alƙawari za ka yi wa 'yan damben 'yan kallon Gurmaɗa da kuma 'yan damben Gurmaɗan Kacokaf akan wannan wasa da ke fafata? Wasu suna ganin cewa yanzu fa ka share wa Gurmaɗa hawaye.
To albishirin da zan musu guda ne kawai, su dai taya mu da addu'a. In dai suka taya mu da addu'a, to insha Allah mu kuma za mu ci gaba da faranta musu rai kamar yadda aka saba. In Allah ya yarda, kawai dai addu'a su ita muke buƙata. In dai suna muna addu'a, to kowa ma sai ya jira wallahi.
To Dogon Dogo na Mai Takwasara. Mai Takwasara ƙarshen fama kai ko? Dogon Dogo, muna godiya da wannan lokaci da kawo. Kuma idan aka yi damba da Ayi Kullum ranar Ladin nan, za mu ƙara lalubo ka mu ga in kuma ka fece, za mu ɗauko kyamara mu kafa mu ce ka fece.
Na gode. Ba damuwa Ai mu muna nan, muna nan.
Yauwa. To shikenan, shikenan.